Cikin 10. Amma magana aiki, tun da kana da ƙarancin sani, Katsina sun ce a ƙare maka bita, domin tuni sun gano cewa hasada ta cinye karatunka. Ko da yake gabanin mu je ga shekin malami Malam Abdulaziz Mai Turata, wanda ya yi alƙawarin cewa zai ɗauko kundin sannan aikata aikatan raya ƙasa mai girma gwamna kowace rana ya ringa karanta mana. Yau ma dai mutanen gari sun sa mana rufi, sun ce akwai buƙatar ka fara yin baje kolin su gabanin alika tsangayar SA Mai Turata. Ƙungiyar jam'iyyar APC a nan jihar Katsina, ƙarƙashin kulawar ofishin mataimaki na musamman mai taimaka gwamna kan wayar da kan al'umma SA Mai Turata. Suna na Kabir Inuwa daga nan kamfanin Hago Media and Creative Ventures. Saƙon ya yi daɗi bai yi daɗi ba, don Allah mun aikin gafara. Kafin ɗan aiki ne, shi kuma ɗan aiki har kullum baya ne.
Mutane ku ba jayayya, ku yarda da ikon Allah, Allah ya ji ka bai ya ba.
Yara dai kamar kullum, mai sauraro, ina fata su ya tsanani mafi tsangwama na wannan rayuwa. Allah ka mana katangar tsari da su albarkacin al'amina manzon tsira ba dan halin mu ba. Ya Allah, ina sake roƙonka ka hana ni shayin duk wanda ba ya shayin da matsayin ya Allah. Mai sauraro, kafin a wannan sati ka san na sha alwashin shiga cikin kundin ayyukan da ke girma gwamnan jihar Katsina, gwamna Aminu Bello Masari, wanda aka tattace a cikin wani katon kundi saboda masu kirkin zuciya 'yan rinkin hankaka mai ɗan wani naka. Wanda ko kaɗan ba su da kunya ko tsoron aibata jagora, wanda za a iya cewa an yi kaza amma su suna cewa ba a yi ba. Tare da SA Mai Turata mai taimaka gwamna kan waje kan al'umma muka alƙawarin cewa zai buɗe wancan kundi yana karantawa, ni kuma zai wa al'umma fassara. To amma a fanka da gwamnati 'yan dangi, tun daga lokacin da ne wancan shela, al'ummar jihar Katsina ke ci gaba da safa da marwa a cikin wannan shiri domin yin baje kolin ayyukan da suka amfana da nufin yin rabi ga masu ganin gazawar gwamnatin gwamna Aminu Bello Masari. Mai sauraro, abin yabo yadda za ka ji cewa ayyuka ne na ƙwarai da kibai wanda karkara da cikin birni ake aikin, al'amarin da ya maida shi limamin sauran gwamnoni a duk Najeriya. Aikin da yake ba wuri ko da kasara ma ko yin sama da faɗi, domin yadda aka saba ji da gani a lanta a aikin kuɗi daga baya a ba ƙarfe wajen ɗaukar gida haramun ne a wajen mai girma gwamna. Irin wancan tsari na ɗirkaniya mota a randa, wato tsarin aikin son rai da aikin raba daidai tsakanin gwamnati da 'yan kwangila a lokacin da ya gudana a gwamnatin baya, shine a yau ya zama wani gandun kaya kuma da baibayi da tarnaki ga gwamnatin gwamna Aminu Bello Masari. Hujjar da al'umma suka ba da suna faɗin cewa mai girma gwamna yana ƙirƙirar sabbin ayyuka, yana kuma faman aikin gyara wasu waɗanda suka ragargaje kenan, musamman titunan jeka na yika wanda tun ba je ko ina ba tuni sun sassafe sun lalace. Kuma ƙididdigar irin waɗancan aiki a cewa al'umma suna nan a gidan Fafaroma, wanda suke faɗin babu shakka da wani jagoran aka samu zai yi watsi da irin waɗannan aiki, tun da aiki ne da son rai ya katutu a wajensa. Amma da yake mai girma gwamna Aminu Bello Masari jagoran ne na gari, ba ruwansa, yana sabbi yana yin gyara. Wani abun burgewa ga mai girma gwamnan jihar Katsina cewa al'ummar jihar Katsina da ake jagoranta, gwamna Masari yana samar da aiki ne kai tsaye, manufar ya doki al'umma. Bai taɓa yin aiki domin neman Ingilishi wato 10% ba. Aikin inganta babban asibitin Katsina da yana cikin abin da ke ganin gaba ɗaya shafe aikin da 'yan kasa kawai ke burin sun yi a nan jihar Katsina, domin sai da lafiya ake iya komai, wanda yadda salo da fasalin taswirar tare da kayan aikin da ke kasancewa a wancan asibiti na ɗaya cikin abin da al'ummar jihar Katsina suka zo suna godiya ga mai girma gwamna. Al'ummar suka ce idan ba dan haka ba, a irin wannan karni da ake fama ranar zafi inuwa kuna, ga tattalin arziki babu shi, ga harkokin tsaro wanda yana ɗaya daga cikin abin da ke lankwame nerori, amma hakan bai ɗauke hankalin mai girma gwamna Aminu Bello Masari daga taimakon al'umma ba. Yana aikin hidima da samar da inganta tsaro a jihar Katsina, ga aikin raya ƙasa kullum duk inda ka leƙa lungu da saƙo a jihar Katsina su gogara sai ba magana fara kasa. Mai sauraro, bari in gaisa tunda malam Bahaushe ya ce kwa sha inuwar gemu ba kamar maƙogwaro ba.
Abubuwan alkhairi da ake yi sai dai ɗan adawa ya kar ka kai ka nesa. Gidan gwamnati da ake magana a da kanar kama ba zai isa mashin ma ya buga tsaurin ba ya gani. Yanzu an wayi gari gwamna Aminu Bello Masari ya ciri tuta hanya huɗu, an buɗe ƙofa kanar ka ya je, kowa da kowa ya je. Mu a nan an bambama abin da shekara 300 nan a rayuwarmu an kafa gwamna Aminu Bello Masari ya kawo tarihi da babu gwamnan da taɓa kafawa, saboda an ce gidan gwamnati an gina. To ai an gina a da shekara 5, 6 da ta wuce, mai mashin ma bai isa ya fita bayan gidan ba, sai dai mu gani a TV ko a rediyo mu ji ana faɗi. Amma yanzu an wayi gari mu kan mu talakawan jihar Katsina muna alfahari da shi. Yadda zan buɗe ƙofa in shiga gidana, haka muke kana kake shiga gidan gwamna, gidan gwamnati, saboda gidan al'umma ne, gidan Janar Muhammadu Buhari. To ai dole in gaya ma cewa an sha bamban. Ai ko makaho ya lani ba General Hospital Katsina ya san cewa gwamna Aminu Bello Masari ya yi aiki. Kadiba ka gani.
Da ce ƙasashen ƙetare muke ganin gine-gine irin na zamani. Bana Aminu Bello Masari General Hospital an zo an yi. An yi gari karkara ma an je an gina distillery clinic, kuma sannan an zo an yi asibiti babba ma a cikin karkara ina yi da Hausawa inda suke ana shan magunguna. Sannan bayan haka makaho ma yanzu in ya zo ya kalli firamare da ake ta ƙarya an gina an gina. To ai an gina amma ginin banza ne. Amma yanzu idan ka duba an faɗaɗa abin, kuma bayan haka an zuba masu ilimi, malaman yara masu ilimi, masu ilimi, malaman yasawa da gwamnatin Aminu Bello Masari kasa da yasawa masu ilimi aka sa. Sabanin a da an yi kashe mu raba, wanda bai cancanta ba an sa shi ya koya ma yaro, sai yaron kawai je makaranta ya dawo san komai ba. Sabanin yanzu yaro sai ya je ya dawo sai ya koya ma mahaifiyarsa ko mahaifi. A nan ma ka ga gwamnatin Aminu Bello Masari an samu ci gaba. Sannan bayan haka a batu da zan ƙara sanar da kai na cewa kwanan nan mana Aminu Bello Masari zai tafi Daura. Nan hanyar ma ya ga taron mutane, da ya ga taron mutane mata layi layi, kawai ya tsaya ya fasin ya ce a kan ya ce ka tsaya a ke irin malaman nan ne masu ba da magani don kan gwamnati ta fatattake shi gaskiya ba ta je yi ba. Sannan bayan haka yanzu haka muna da mutane akalla sama da mace 12,000 wanda ake ba tallafi naira 10,000 10,000. Yanzu an gama a Funtuwa don an dawo a Daura, sannan daga Daura za a yi a Katsina. Sai ka ga mace mai maraya 12, 13, 12, 13 an zo ana ba ta wannan tallafin. Sai ka ga ran nan na je wani gida na tadda ɗan wake ake, amma na ga an zuba kayan awo. Sai ai kayan awo kake sai da. A sani kuma ga ci gaban da aka gane. A koda yaushe duk wanda zai gina ya adawa, zai yi adawa da gwamnatin Malam Aminu Bello Masari da Allah zai ji hanya. Saboda akwai abubuwa yanzu kan ka kai ka nesa. Akwai bakin tana da gano da aka gina kwanan nan ake yin gini. Duk wanda ya fi rinjira zai ga cewa a da shekara 5 da aka fasa daji kai, yanzu an ƙara kawo gine-gine na ci gaba. Ai demokuraɗiyyar da ake magana kan ta demokuraɗiyyar, ai jawo talaka jikinka a jikinka akwai bambance bambance ma in ka wanda bambanci ai ɗaya kenan. Mun bambanci ya fi kai. Saboda yanzu kar ka lura firamare a zo a zagaye ta. Idan ana ginin ma duk bulo da ya ce an yi sokin na kankare. Saboda ko mota ta tura wurin sai dai ka tsaya. Kaga akwai bambanci. Saɓanin a da kwakwasawa ma za a yi bulo ya kai. Bulan yaƙin da ruwa ya jawo na damana a zo a yi bulan. Kuma duk wanda zai zo ya faɗi ya ce an yi kaza an yi kaza a da ai ina ma wani abin da za a zo a tsaya a saurara ba ne. Saboda an samu bambancin aiki. Malam Aminu Bello Masari idan ya ba da aiki ba zai ce a bashi fatan ta. Shi iya aikin da ya ba da kwangilar naira miliyan 1 to wannan abin ake so a gani a ƙasa. Saɓanin gwamnatin baya da za a zo a yi aiki sannan a ba da fasantar a rage wani abu. Gwamna Malam Aminu Bello Masari baya wani. In ya ba da aiki ya zo ƙarfe 2 na dare ko na dare 4 na dare ya zo ya gani da idon. Radda aka fara da radda za a kaga akwai bambanci da kingin gwamnonin. A da an yi aikin banza. Kuma na Aminu Bello Masari dan Allah take dan talaka. Saboda haka aikin da aka yi na baya ya zo yanzu ake gyaggyara saboda an yi abin ya sa yanzu aka dawo ake yin na kirki. Duk inda abu ya lalace ake zuwa ake gyara. Kuma ɓangaren kasuwanni da ake sa an yi na ƙauye, an yi a ƙauye, an yi a ina ne, an yi a ina ne, an dai suna jera. Saboda yanzu ba ta talakan da ƙaramar hukuma yake amfana da wannan kasuwa. Babu ƙaramar hukumar da kasuwa aka yi ta don talaka. Kasar da talaka ba aka je aka yi ta. Za a yi ayyuka a wajen gari ne. To ne amfani talaka? In kasuwa za a yi wadda talaka zai amfana a cikin kasuwa tsakiyar kasuwa a zo a yi ta cikin kasuwa. Shi ne abin da muke so mu gaya wa talaka, mu gaya wa cewa Malam Aminu Bello Masari dan Allah yake dan talaka. Kuma dan jihar Katsina dole ya san ana yi saboda cewa duk abin da ka gani wanda gwamnatin Malam Aminu Bello Masari ya ba kwangila na naira miliyan 1, in ka ce ka ga abin za ka ga cewa ya kai na miliyan 2 ma. Saboda ɗan kwangila ma zai ƙara ya yi na inganci saboda gobe a baya. Idan zan fara gaya ma tun yanzu za mu iya kai gobe muna yi, amma dai zan yi briefing ɗinka in gaya ma farori. Akwai ayyuka da gwamna Aminu Bello Masari ya yi, akwai bot ɗin tana Kano da aka yi a nan Ring Road. Kowa ya san cewa Malam Aminu Bello Masari ya yi, kuma ginin da aka yi yanzu ya sha bamban da ginin da aka yi shekara Shekara 10. Saboda ɗan kwangilar da ya yi aiki ya san cewa ko gidan da zai riƙa kwanciya iya aiki da zai yi kenan. Ga 'yan fefa an fidda su daga cikin gari an ba su sabon wuri, duk wanda ya fi ni da na zo nan babban can wurin 'yan fefa ba ne. Dan ba ƙasar waje aka ɗauko magina aka zo aka yi abu. 'Yan fefa sun tashi daga cikin gari an maida su kai wajen gari wuri mai kyau inda za a ci. Sannan bayan haka akwai 'yan kanikawa waɗanda aka ba wuri inda za su ci ƙarshen su karansu su bambance daga nan har ƙarshen rayuwarsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo gwamnan talaka mai san kishin talaka, an raya birni, an raya ƙauye, an raya karkara. Ai iya abin da aka yi wancan gwamnati iya cikin garin Katsina ne. Amma yanzu da ikon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ɗan ƙauye, ɗan lokal government ya samu, ɗan ya samu, ɗan karkara ya samu. Inda baka taɓa tunani ke ba har ka gama rayuwarka. Wannan gwamnan talaka ana nuna Bello Masari titi ya zo ya fi ƙaurin mutane. Sannan inda babu bohol bohol an zo an gina, inda babu asibiti gidajen gidaje gidajen riga-riga an zo an yi. Tsakani ga Allah yanzu akwai bambanci. Har kai ka kar ka ne ka iyakawa yanzu ake gwamnati, kuma mu yanzu 'yan Katsina muka san muna da gwamna. Ai da mu da gwamna. Mu gwamna mu yanzu mutum ɗaya ne tamkar da miliyan 1 ba mutum 1,000. Ba sani da komai ba yanzu talaka ya san ana gwamnatin.
Daman harkokin siyasa tun sheshin malami Sardauna, Allah ya jikan ƴan mazan jiya. Ya ce sha'ani musamman jagoranci har kullum baka iya baka gama ba a yaba ko da kai dan wane ne. To gaba ɗaya mai sauraro da aka wannan shiri na wannan lokaci zai buga aya, amma kafin ne sallama lambar 07036603884. Zan sake maimaitawa 07036603884. Amma dan Allah mai sauraro a kauce ɗin kira wato flashin, domin dai flashin na ɗaya cikin musifaffiyar cuta da ke sauran hallaka kuzarin batirin kowace irin waya. Yanzu a madadin ƙungiyar matasan jam'iyyar APC a nan jihar Katsina ƙarƙashin kulawar ofishin mataimaki na musamman mai taimaka gwamna kan wada kan al'umma SA mai talata. Suna na Kabir Inuwa daga nan kamfanin Hago Media a Creative Ventures nake cewa bi salam na baku da alherinsa.
Mutane ku ba jayayya, ku yarda da ikon Allah, Allah duka bai iya ba.